Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ci gaban labarin Tantiriya a Gidan Yari kashi na 14. Masu sauraro na, idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, sai ku biyo mu. Ya ce, "Fuwa Umma da iya girki." Maganar ce ta fito fili, Allah ya sa Nela bata ji ba da ya gane kuransa akan iyayenta ba ta wasa. Nela ta ce, "An ce masu kuɗi kun san juna, wata rana kuna haɗuwa a wajen da sai masu kuɗi ne ke zuwa. Idan a Abuja kake, don Allah ka san wani Ashar?" Babarsa dai wacce ta rene shi, Momi ake ce mata, duk family ɗinsu sojoji ne yawanci. An ce ai shegen Asharaf ɗin nata ya fara aikin soja, ya bar aikin ya koma business saboda shi baƙin ɗan iska ne. An ce ai matsiyacin ya tara kuɗi. Na ji danginsu kowa sai ya ce Asharaf, baka san shi ba? Tunda Spark yake bai taɓa dariya irin ta yau ba. Ya dinga dariya a ransa ya ce, "Allah ya taimake ni ban faɗa wa Jamilu ni ne ba. Alhamdulillah da Spark ya sani. Allah ya sa bai san na san shi Momi ta yi wa sharri ba." Nela ta tsaya tana kallonsa yana ta dariya. Ta ce, "Ka san shi ɗan iskan algungumin?" Spark ya ce, "Ai abokina ne, alhamdulillah." Ta miƙa wa Spark hannu ta ce, "Mu gaisa." Ya miƙa hannu suka gaisa, ya ji wani shegen shock, duk jikinsa ya ɗauki vibration. Ita ma Nela haka ta ji, da sauri ya janye hannunsa, ya yi wani sanyi ita ma haka. Tunawa ya namiji ne, da sauri ya girgiza kansa ya dawo daidai. Ta ce, "Za ka min hanyar ganinsa idan Allah ya sa na fita daga gidan nan. Kai wannan ɗan nata sai na masa akuya, wallahi sai na huce a kansa, ɗan iska matsiyaci, mutumin banza. Allah ya sa ya talauce, ga mijinta ya mutu ta rasa ko suturar sawa, insha Allah sai na taimaka masa da shi da ita. Jahilan banza, jahilan wofi." Spark ya ji ana ta masa mummunar addu'a, shi ba da laifi ba, ya ce, "Kai Jamilu, addu'a ake mutum, ka ce Allah ya shirya Asharaf." Nela ta ce, "Wallahi ba zan ce ba, sai dai na tsine masa, na sake tambaɗe masa albarka, mutumin banza. Wa ya sani ma ko a Turai ɗin mata yake bibiya, yana can yana sheƙa iskanci da mata. Shi bai yi aure ya yi ibadar Allah ba, ya zama ɗan kwararo. Shi ne Turai, shi ne kuɗin Legas wajen mata, ɗan bariki mayan mata." Asharaf ya yi dariya kamar cikinsa zai ciwo ya ce, "Wait Jamilu, ƙazafi fa kake masa." "Ba wani ƙazafi, ai mun sani yaran masu kuɗi mai suka sani in ban da lalata mata. Yana can ya zama ɗan a ci kullum, sai ka ce Ronaldo, kullum a ci ƙwallo, haka ya mai da mata. Zai gane kuransa, ina nan ina addu'a, Allah ya haɗa ni da shi sai na kwankwatse masa hallari." Spark ya yi dariya kamar ba gobe. Nela ta ce, "Wallahi tun a waya za ka haɗa ni da shi, na fara rage zafi da zagi, na fara rage hanya kafin mu haɗu. Ba fa shi ya maka laifin ba Jamilu." Nela ta ce, "Ni ma ai ba Umma ta ce ta yi wa Momi laifi ba. Ta ƙare a kan ɗan Umma, ni ma a kan ɗanta zan ƙare." Can gidan baban Asma'u tuni sun yi haƙuri suna ta uzurinsu an ɗaura Spark, amma maman Asma'u wato mariƙiyarta ita kam ‘yar uwar maman Spark ce, ita ma ƙanwarsu ce, abin yana damunta, ba ta ji daɗin kulle Spark ba, ai shi ma ɗanta ne. A dalilin haka gashi Mima ta daina shiga harkarta, bare Momi kamar ba ‘yar uwa ba, gaba suke da ita. Ƙanwar Asma'u wacce ake kira da Safuna ita ma za ta kai 26 year, ta gama digiri har aiki tana yi a asibiti. Ita ce kaɗai ta fi kowa damuwa a gidan, ta shiga wani hali tunda aka kashe Asma'u take ta faman ramewa tana damuwa sosai. Wata rana ma sai ta kulle ɗaki ta yi ta faman kuka. Kowa ya san yadda suka shaƙu da Asma'u kamar me. Kullum suna tare, ɗakinsu ɗaya, har addu'a ake mata saboda yanda ta fice a hayyacinta. Aikin ma ta daina zuwa, ba irin lallaɓa ta da ba a yi ba ta ƙi haƙuri. Ta samu babansu ta ce, "Wallahi Abba, Spark ba zai kashe Asma'u ba. Kawai furuci ya a daidai ƙaddara ta faɗa masa. Don Allah ka sa a sake shi, idan ya so tunda ana so lallai sai an haɗa zumunci. Ni me zai hana na maye gurbin Asma'u, ko da a ce baya so na, ni ma zan yi haƙuri na zauna da shi saboda na cika wa Asma'u ‘yar uwata burinta. Ni a maye gurbin Asma'u da ni." Abu ya kifa mata mari, ya sake kifa mata mari, ya yi bal da ita, ya ce, "Har abada ba ni ba haɗa alaƙa da Spark, kuma ba zai taɓa fitowa ba. Mahaukaciya wadda ba ta kishin ‘yar uwarta, dabba wacce bata san me take ba. Get out!"
Ta miƙe zumbur ta fice tana sharɓar kuka, ta ce, "Allah ka ga niyyata ta alkhairi ce, amma abu yaƙi." Ta faɗa ɗakin mahaifiyarsu tana kuka. "Mama, kin ga abu ne akan na ce saki Spark ni a mai gurbin Asma'u da ni, shine ya mare ni ya mun duka." Mama ta ce, "Maganin ki kenan, ai na hana ki zancen. Ni fa so nake na taimaki Spark a fitar da shi." Mama ta ce, "Duk da ba ni na haifa Asma'u ba, wallahi ko ba a kulle Spark ba, ba zai aure ki ba ke ma. Wannan yaron ba shi da ta ido, shi yasa nake baya-baya da shi. Kina dai gani ‘yan uwana sun san Asma'u ba ni na haife ta ba, amma gaba suke da ni. Abin ya kwaɓe da yawa, ki yi haƙuri." Spark suna zaune yana faman jin me Jamilu ke faɗa, yana ta shan zagi a wajen Jamilu, shi da mami. Katse ta yi ya ce, "Yanzu ka samo min mai aikin?" Nela ta ce, "Gani ni zan yi in dai za ka biya ni. Kai ba ƙarfi ba ka ce za ka yi?" "Eh, zan yi haka ina so." Ya ce, "Ba damuwa." Nela ta ce, "Bari na tafi, dare zai yi. Ka zauna a nan mana, zan biya maka kuɗin kwana, mu zauna tare, ni ma na huta zaman shiru." Nela ta ce, "A'a, tafiya zan yi." Baki ya taɓe tare da furta, "Alright, you can go." Nela ta ce, "Aha, sai da safe." Ko kula Jamilu bai yi ba, ya miƙe yana taku ɗaiɗai ya shige bathroom ɗinsa. Nela ta juya ta fice. Tana tafiya ta ga ƙartai sun hargitse gidan suna ta faɗa ana ƙoƙarin raba su. Tsoro ta ji, ta juyo da gudu tana haki, ta shiga dukan ƙofar Spark kamar za ta ɓalla ta domin shi ya sa ki. Wanka yake yi amma ihun Jamilu ya ji yana cewa, "A buɗe, wayyo." Da sauri ya ɗora tawul ɗan guntu jikinsa duk kumfa ya buɗe ƙofar. Ta faɗo ciki tana haki za ta yi kuka, ta ce, "Faɗa ake, saura kaɗan jifan dutse ya fasa min ido." Murmushi ya sake tare da furta, "Shi ne kuma abin kuka, ko kunya ba ka ji sai ka ce mace." Ya ja tsaki tare da shigewa toilet abinsa. Sai bayan ya gama wankansa sannan ya fito, jikinsa Naila ta saci kallo, a ranta ta furta, "Wow." Idanta ta ɗauke a kansa kar ya kama ta, ta ga bai son kallo. Gashinsa yake gogewa da ƙaramin tawul. Naila sai faman kallonsa take ta saki baki kamar wata wawiya. Juyowa ya sake yi da sauri ta yi ƙasa da kanta. Ta koma kallon ƙafafunsa masu kyau farare sanye cikin takalma silifar. Gashinsa ya busar ya fara taje shi. Nela ta ga duk lotion ɗinsa masu tsada, da sauri ta kalli skin ɗinta ita, ta ce, "Shi yasa ni ba na shining, ɗan hasken nawa ma sai guduwa yake. Wai ni ya haka ne? Ai kuwa bai isa ba, wallahi duk ya fi ni haske, sai na koma shi." Juyowa ya haka kawai ya ji shi sam a mace yake kallon Jamilu. Ya rasa dalili, magana ya a gadarance ce, "Koma falo zan shirya." Jamilu ya yi murmushi yana kallon Spark ya ce, "Ina namiji, me zan gani a jikinka? Ni ko tawul ɗinka ka cire ba ruwana, ba abin da zan gani, abin da kake da shi ni ma ina da shi." Spark ya ce, "Allah?" Ta ce, "Sosai fa." Ya ce, "To a kalli juna, wallahi na yarda. Ka tuɓe wandonka, ni ma zan cire tawul ɗin." Nela a ranta ta ce, "Wannan fa ya uzura min tsakani da Allah. Kar ya gane ni." A fili ta ce, "Sai ka ce wasu yara, wato na gane ka, so kake mu yi wasan bayan murfin ƙofa na yara, to ba zan yi ba, na girma ni. Idan mace kake buƙata ka sanya za ka yi ka samu wata ta buɗe maka garejinta ka shiga, amma ni namiji ne. Me yasa suke zargin mace ce ni? Ta ya zan shigo nan ba a gane ba kuma? To a wajen 'yan sanda ma daga ni sai gajeren wando da singileti. Ina ma ka san momi, da na ce ka tambaye ta ka ji. Ai ita ta ganni a haka." Spark ya ce, "Na yarda, to ka fiye surutu kuma ka daina kallo na." Nela da sauri ta ɗauke kanta amma ta manta ta sake sakin baki tana kallon kyakkyawar surar Spark. Ta wani buɗe baki ta sake shi, a haka ya fara shafa mai yana juyowa again. Ya kama Jamilu da sauri. Nela ta miƙe zumbur ta ce, "Na tafi." Ko magana bai yi ba yana jin ta ta buɗe ƙofar ta fice. A tsorace take tafiya tana addu'a a bakinta har ta faɗa ɗakinsu, inda ta samu malaman sun fara bacci ma. Ta ce an gaji da tilawa kenan. Ta zo ta kwanta tare da jawo sabuwar wayarta ta kunna. Tana gani ta haɗu a fili ta ce, "Wannan ta fi ƙarfina. Kyan wayar nan yaya Muhsin, wallahi shi ne ɗan gayu. Ni ina gidan yaro wa zan burge da waya ina cikin wahala. Ai gara na riƙe ‘yar ƙarama burin ƙwaila." Ta jona abarta a charge ta cika full, sannan ta zare ta maida cikin kwalinta ta ajiye, ta ce sai sun zo ziyara ta bashi ita. Ɓangaren mata a gidan yari, Beauty kwance take a saman gadonta tana ta faman tunanin Jamilu. Tana matuƙar ƙaunar Jamilu. Surarsa take kisimawa a ranta. Kawai ta hango Jamilu, wani kyakkyawan matashi haɗaɗɗe mai ɗauke da faffaɗan ƙirji. Damtsansa wasu manya alamar yana gym. Murmushi ta sake cike da shauƙi ta juya a saman bed ɗin.
Tare da runguma wata teddy ɗinta da mamansu ta kawo mata. Ta sake juyawa ta miƙa tare da sake ƙanƙame filo ta ce, "Wato Allah haka yake ikonsa, idan ya ga dama ba inda ba zai haɗa ka da mijinka ba. Gashi nan shi ma sharri aka masa kamar yadda ni ma haka, bari daddy na ya fitar da ni. Wallahi sai na fitar da Jamilu ko arzikin daddy zai ƙare. Mu je mu yi aurenmu. Wayyo Jamilu na." Ta fara shure-shure a saman filo ta ce, "Yanda nake Allah ka bani kyau na ba laifi. Gani da haske na cas da ni, na san sai na burge Jamilu na." Sake hango damatsan Jamilu ta yi a ranta yana tako ingarman namiji take hangowa, wani irin zaratan maza. Ranar haka Beauty ta kwana tana faman nazari a kan Jamilu masoyinta. Garzali kuwa a daren har istihara ya yi ko zai samu a nuna masa a mafarki ko Jamilu mace ce, amma sai ya hango Jamilu da ƙaton hajiya babba. A firgice ya farka yana neman tsari da wannan mafarkin. Shi kam ya ce in sha Allahu ba haka ba ne, idan kuwa haka ne to Jamilu mata maza ne. Haka ya koma ya kwanta. Washe gari da asuba Naila suna tafiya masallaci ta yi sauri ta tashi tare da yin alwala ta yi sallata ta yi addu'a sosai Allah ya rufa mata asiri kar a gane ta. Ta ce, "Na ga maƙiya sun fara sa ido a kaina." Tana cire hijab ɗin Malam Sharu yana shigowa, saura kaɗan ya kama ta, Allah ya kiyaye, amma ya ga kamar ta zara abu daga kanta. Gashi da sauran duhu, da sauri ta ɗaga bargonta ta jefa a ƙasa, ya kunna haske da sauri ya ga ba komai, ya kalle ta sosai. Naila ta ɗaga hannu haka tana addu'a. Malam Sharu ya ce, "Wai kai Jamilu, wani addini kake? Ai mutum baya zuwa jam'i?" Naila ta ce, "Ban yarda da limamin ba, ba zan taɓa bin kowa sallah ba a gidan nan. Duk babu nagari bare in bi shi sallah. Kowa shegen kansa ne, mummunan abu ya aikata aka kawo shi, akan me zan bi mutum sallah? Ba zan bi kowa ba, ban yarda da imanin kowa ba a gidan nan, tawa sallan nake yi." Malam Sharu ya ce, "Allah ya shirye ka gane jam'i ba abin wasa ba ne." Naila ta ce, "Amin. Shi ya sa ni ka ganni PhD ne da ni wajen minding business ɗina. Kaga shi ya sa aka ce babu kyau shiga abin da babu ruwanka. Ka san irin hujjata ne? Ina da hujja mai tsauri, amma mutane ba ku san wane mutum ba, ko me yake shirin yi sai ku dinga shiga lamarinsa. Ko ka manta hadisin ne, yana daga kyan musulmi ka bar abin da babu ruwanka. To mu a arewa yanzu kowa nunawa yake ya fi kowa ilimi, hankali da wayewa. Kowa ya yi addininsa Malam Sharu, ni ma addinina nake, babu ruwanku." Malam Sharu ya ce, "Mu dai gaskiya ce sai mun faɗa, ko za a sa kanmu gabas a fille, sai mun jawo aya da hadisi. Idan mutum bai ɗauka ba ruwansa." Naila ta yi murmushi, "Allah ya ba da sa'a, kuma ina tabbatar muku wata rana sai kun ji kunya. Kun sa min ido, kun san dalilina a ɗakin nan?" Ya ce, "Sai na faɗa." Naila ta ce, "Wani assignment nake amsawa, ina gama za ku ga dalilin. Allah ya kai mu Jamilu," cewar Malam Sharu. Baccinta ta koma ta bar su sai wurin 11 ta tashi, ko makarantar gidan yarin Naila ba ta taɓa zuwa ba, amma Spark shi kuma yana zuwa duka boko da addini. Sai da ta yi wanka ta shirya duk a cikin toilet sannan ta fito da kayan da ta cire ta ce, "Ga zafi ga manyan kaya, ina fama wallahi." Ta wuce ɓangaren Spark, masu tsaron wajen suka ce ya tafi makaranta. Naila ta dinga mamaki ta nufi makarantar. Tun kafin ta ƙarasa ta hango gashin kansa yana sheƙi. Dariya ta kama ta ta ce, "Dole ƙanwar naki shegiya wuya." Ta sake sheƙewa da dariya. Juyowar Spark kenan ya hango Jamilu a window yana ta faman masa dariya, suna haɗa ido ta ce, "Ajebo, ajebota an koma yaƙi da jahilci," sai dariya. Dariya ma ta bawa Spark ya ce, "Yaron nan ya takura min a rayuwa." Bal ta je ta karɓo ta ce, "Ba wata makaranta da zan yi," wai shi irin ya san darajar ilimi. To ai ba wanda ya isa ya mun dole, saboda haka ni bal zan yi. Har da ɗaga masa bal ɗin ya gani ta yi gaba filin wasa, sai da yamma yawanci ake yin bal, ita kaɗai a fili tana ta wasa da bal. Bata iya komai ba, Spark ko gama lakca bai bari an yi ba ya fito ya taho wajen Jamilu. A hankali yake tafiya ana wani gayu ana basarwa. Hannu ɗaya aljihu an ci ƙananan kaya, track suit ne a jikinsa. Rigar mai hula a baya, baƙaƙe da ratsin fari, ƙafarsa sanye da sneakers. Naila ta ce, "Shegu kuɗi, ko a ina suke ba saɓuwa, wa zai ce shi a gidan yari yake? Jiyan da ma duk 'yan ɓangaren da suke VIP ɗin nan sai kyau suke da ƙiba. To za su ci abin da suke so, gashi ba su fita ko ina."
Ƙarasowa inda Jamilu ke bal ɗinsa shi kaɗai, hannayensa duka ya zuba a aljihu ya ce, "Saka mu." Jamilu ya jefa bal suka fara, yana ta zuba wa Jamilu yanka da osi ta ko'ina. Bai iya komai ba sai dariya take tana so ta ƙwace bal ɗin, sai faman yanke Jamilu yake, hannayensa ma a aljihu, sai yanzu ya cire hannayen. Naila sai taro shi take kar ya wuce da bal ɗin ya cinye ta. Zuwa ta ta sa ƙafa a jikin tasa ƙafar za ta ƙwace ƙwallon, ai sai ta faɗi tim a ƙasa. Jamilu ba ƙarfi ko na anini. Dariya ya ce, "Ka dinga sake jiki haka, wai ko yaro ne in dai namiji ne ai yana da ƙarfi, duk da kai yaro ne." Nela sai ta yi halin matan na son girma ta ce, "Wallahi a'a, da kaɗan ka girme ni tab." Spark ya kalle ce ce, "Anya Jamilu, anya kuwa mene?" Ta furta tana dariya. "Zo na taɓa ƙirjinka Jamilu." Nela ta haɗe rai ta ce, "In dai gai kake ka faɗi gaskiya malam." Ƙyale zancen yayi ya ce a ransa, sai na taɓa ƙirjin Jamilu dole wallahi. Suka ci gaba da bal ɗinsu. Nela sai faɗuwa take ana zuba mata yanka. Ta ci sa'a ta ƙwaci bal ɗin amma ba ta yi komai ba, ya ƙwace ta ce, "Wallahi ban yarda ba, ya kamata a kawo rafiri." Ya ce, "To a samu." Goje ne ya zo wucewa, Nela ta ce, "Goje yauwa, tsaya ka zama alƙalin wasa, idan an yi mugunta ka busa please." Goje ba usur ba komai ya ce, "Ai na saba da fito wajen kiran karena sanda ina gida, ku fara." Suka fara har su Naila suka sami 'yan kallo a wajen da yawa, suka tsaya suna kallon Jamilu domin shi ke kawo su wajen. Spark ɗan girman kai ne baya harkar kowa. Goje ya shiga da gajeren wandonsa da singileti ya saka ƙwallo a tsakiya, sannan ya yi fito da baki ya ce, "Ku fara." Spark ya cilla wa Naila bal ta fara tafiya. Ya zo ya ƙwace yana raɓarta ta zube a ƙasa ta faɗi wai ya bige ta. Alƙalin wasa ya busa fit, aka miƙa wa Naila bal ta buga, wai an buga ta da ƙasa. Ta bugo ƙwallo, Spark ya je ya ƙwace, ta bi shi za ta ƙwace, ya dinga yanke ta yana wasan kura da Jamilun Naila a filin. Ta gaji ta manta ta rungumo ƙugunsa ta riƙe shi ƙamƙam tana haki. Spark kamar gunki haka yi fosta, ga Goje yana ta busa an yi riƙe amma ba sa jinsa, sai faman fito yake bakinsa har ya gaji. Yana zuwa ya ɗaga wa Naila hannu ya ce, "An baki red card." Sai lokacin suka dawo hayyacinsu ta sake shi da sauri tana dariya cikin haki ta ce, "To kana ganin zai kashe ni da gudu? Red card aka baki, ki fita." Akwai wanda suke kira da Mula ya shigo ya ce shi su yi da Spark, ya ce to. Suka fara bal da Spark da Mula. Mula mugun ƙwaro ne a bal, har ya fi ma Spark iyawa. Nela tana waje tsayuwa ta gagare ta ma saboda gajiya, sai zama ta yi a kujerar 'yan kallo tana hutawa. Mazan suna ta zuwa, ƙarshe ma shiga suka yi da yawa aka raba ƙwallo har da Spark. Kowane gida da goalkeeper suna ta yi, suna ta yi, Nela tana kallo tana nishaɗinta. Ganin yadda Spark yake ƙoƙari a ciki ya iya bal sosai, sai da suka kwashe kusan awa 2 sannan Spark ya fito a gajiye ya bar su suna yi, wani ya shiga a madadinsa. Nela da su Skola 'yan daudu sun taru suna ta kallo, su a dole mata ne. Skola ya ce, "Ina zan iya haɗa jiki da maza su ɓalla ni ina zaune cikin rufin asiri." Wani labaran ya ce, "Kai Jamilu ka mori saurayi, kalli yadda yake tafiya, ina ma ni ce." Naila ta ce, "Ga ta sunanta Spark, ai 'yar budurwar ta yi, tsaya ma kuka ta ƙaraso." Sukola har da fifita da hannunsa ya ce, "Don Allah ya jikin Spark ɗin, yana sparking kuwa?" A hayye, ke kam Jamilu kin caɓa, ga farin jini, ni dai gaskiya kin ci amana ta. Jamilu ya kalli Sukola ya ce, "Ai ka san so shi tsuntsu ne, tashi yake daga kan wannan ya koma kan wannan." Labaran ya furta, "Ai ni bana baƙin ciki, kun dace, tunda ban same ka ba Jamilu, to uban kowa ya rasa." Tantiriya ta miƙe ta ce, "Mun tafi shan shayi ni da Baby Spark." Spark ya ji ta ya ɗaura fuska ya tsani ɗan Dauda a duniya. Ta bi bayan Spark suka tafi. Spark shi tunda ta rungumo ƙugunsa abin da yake ji a jikinsa game da Jamilu ya tashi hankalinsa. Sam tunani yake sosai akan abin nan. Me yasa wai koya suka haɗa jiki sai ya ji shock. Masu sauraro, zan dakata a nan, sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan labarin naku na Tantiriya a Gidan Yari, wanda Asma Baffa ta wallafa yake zuwar muku a taskar Hausa Novels. Mu haɗu da ku a shirinmu na gaba.